Wannan bayanin babu shakka al'amari ne mai amfani matuƙa ga al'ummar musulmi. Domin wallahi ‘yan uwa musulmi, lamarin da ya shafi giya bala'i ne mai girma. Lamarin shan giya bala'i ne mai girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Abu Dawud ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan, hadisi mai lamba 3716, Imamun Nasa'i a littafin shi na Sunan, hadisi mai lamba 5610. Haka ma hadisi yana a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 3010. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi game da giya, ya ce, "Inna ha sharabu man la yu'min billahi, la haula wala quwwata illa billah. Innahu sharabu man la yu'minu billah." Giya abin sha ce ta mutanen da ba su yi imani da Allah ba. Gashi ko mu musulmi ne, ashe giya ba abincinmu ba ce ko? Ba ta cikin abincin duk wani mutum wanda yake iddi'a'in ya yi imani da Allah. La haula wala quwwata illa billah. A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗi, "La yashrabul khamra rajulun min ummati." Wani mutum daga cikin al'ummata ba zai sha giya ba, fatuqbalu lahu salatun 40 sabaha. Ya sha giya a karɓi sallar shi ɗai-ɗai-ɗai har tsawon kwana 40, bai yiwa, in ji Annabi. Don haka duk wanda ke shan giya, ko da ya yi sallah, ba za a karɓi sallan ba tsawon kwanaki ɗai-ɗai har kwana 40. La haula wala quwwata illa billah. Kuma wannan hadisi ne sahihi. Imamu Ibn Hibban ya zo da shi a littafin shi na sahihi, hadisi na 5357. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 945. Abu Dawud a littafin Sunan, hadisi na 3670. Haka ma hadisi yana a Sahihul Jami, hadisi na 7717, da kuma Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2039. Annabi ya ce babu wani mutum cikin al'ummata da zai shan giya a karɓi sallar shi tsawon kwana 40. Ashe ko sha'anin giya, ‘yan uwa musulmi, ba wasa ba ne, domin ko amma wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matsawar kufan giyan yana ga jikin wanda ya sha giyar, to ba za a karɓi sallar shi ba. Sa'an nan mafi yawa daga cikin alcoholic drinks, idan aka sha su, giyar tana zaunawa cikin jikin mutum, cikin fata, ƙarƙashin gashi, tsawon kwanaki 90. Sai ya kasance kenan ka kwan 90 kana azahar, la'asar, magariba, isha, suba da makamantansu, amma kuma Allah bai karɓa ba. La haula wala quwwata illa billah. Babu shakka duk abin da ke sa ɗan adam ya kwana 40 yana sallah ba a karɓa ba, ko abin da ya zarce kwanaki 40 yana sallah ba a karɓa ba, ba ƙaramin bala'i ba ne. To kuma wannan giyar muna samun ta cikin abintota daban-daban. Bugu da ƙari muna samun ta cikin magunguna daban-daban. Wallahi akwai magunguna waɗanda cikin abubuwan da ake garwayawa a haɗa su akwai ita wannan giyar ethanol, wadda babu shakka ita ce giyar da ake yin whisky da ita, wadda babu shakka ita ce giyar kwakwa, kuma ita ce giyar dawa, ita ce giyar gero, kuma ita ce duka sauran giyoyin da ake sayarwa a cikin kwalabe. Giyar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa, kamar yadda Imamu Tirmizi ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan, hadisi na 1295, Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3674, Ibnu Majah a littafin shi na Sunan, hadisi na 3380 da 3381, kuma yana a littafin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadisi Manaris Sabil, hadisi na 2185.
Bugu da ƙari, a littafin Sahihu Targhib, hadisi na 2357, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'ani mai shan giya, kuma ya la'ani mai sayar da giya, ya la'ani wanda ke aiki gidan giya, ya la'ani wanda ke ba mutane giyar, ya la'ani duk wanda ke da hannu a cikin sha'anin giya. La haula wala quwwata illa billah. Dan uwa musulmi, duk da Iblis da ya lalace, wallahi la'anar Allah ce ta mayar da shi a haka. Ya za ka daure ma rayuwarka ka jefa kanka cikin la'ana? Mu sani giya fa, ‘yan uwa musulmi, ba sai wadda kuma ake sha a cikin kwalba ba ko? Dukkanin abin da ke sa maye giya ne. Don haka samari da suke amfani da Benylin, samarin da suke amfani da codeine, yanzu ma har da matan aure da mata 'yan mata budare masu amfani da waɗannan ƙwayoyin, su sani wallahi suna shan giya ne. Kuma duk wanda ya sha codeine ya bugu ya yi maye, ka rantse mishi da Allah cewa idan ya yi sallah aƙalla ta kwanaki 40, Allah bai da buƙata. Wallahi giya musiba ce, wallahi giya bala'i ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗi, kamar yadda Imamul Baihaqi ya zo da shi a littafin Ash-Shu'ab, hadisi na 5467, yana a Sahihu Targhib hadisi na 2054, hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce izastaqallat ummati khamsan fa alaihimud dimar. Idan al'umma ta suka halatta abubuwa biyar, to roshewarsu ya zo. A duk lokacin da ka ga waɗannan abubuwan biyar cikin al'ummata ana halattar da su, to lokaci fa ya zo wanda al'ummar za ta rushe. Lokaci ya zo lokacin da al'umman za ta lalace. Tsarin Allah da taimakon Allah ga baki ɗaya su yi bankwana da al'umma. La haula wala quwwata illa billah. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza zahara tala'un, idan la'anceceniya ta bayyanu, ya kasance musulmi ba su yi wa juna uzuri, kullum cikin la'anar juna suke. Dalili kaɗan a fara faɗa, a yi ta zage-zage, ana ta la'antar juna. To wannan yana daga cikin abubuwa biyar da Annabi ya ce idan sun bayyanu a cikin al'umma shi, to babu shakka roshewar al'umma ya zo. Na biyu ya ce wa iza sharibul qumura, kuma idan suka sha giyoyi, sai ba a ce khamra ba ko? Khumur jam'i ne na alkhamr. Wato giyar za a sanya ta ta fuska daban-daban. Wata giyar a sa ta cikin magani, wata giyar a sa ta cikin abin da kake ci, wata giyar kuma a kira ta Gulder, wata giyar kuma a kira ta Star, wata giyar a ce mata whisky. Ana kiranta da suna daban-daban. Har da wannan taban ta wiwi, wallahi ita ma giya ce. Domin bincike tabbatacce a wata jami'a, Mississippi University, ya tabbatar da akwai nau'in giya bakwai a cikin ainihin ganyen taba wiwi, nau'i ɗaiɗai har nau'in giya bakwai, domin tana ƙunshe da nau'i 482 na kayayyaki masu sa maye da sauran sinadaran da ke cikin taba wiwi. To daga cikin 400 ɗin nan da 82, bakwai daga cikinsu dukkaninsu nau'i ne na giya daban-daban. Ma'azalika kuma tabar ta wiwi tana sa maye ko? Gashi ko Annabi ya faɗi, abu duk mai sa maye giya ne. Bugu da ƙari, Annabi ya ce wa labisul harira, suka riƙa sa tufafi na siliki, masu sulɓi, masu walƙiya, tufafi na silik. To idan al'umma suka shiga a cikin haka, ‘yan uwa musulmi, fa halaka ta kunno kai. Halaka ta yi sallama ta ce jama'a ku shirya, gani nan zuwa. Duk lokacin da al'umma ke aikata haka. Na huɗu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wattakazul qayyan, mutane suka riƙi mataye mawaƙa.
Duk wayar da ka buɗa za ka ji ayye yare na mata ko? An samu mata masu zaƙin murya suna waƙa a cikin waya. Idan ka duba a Dix Dix, gidajen sai da kasi da kuma gidajenmu, sai ka ga waƙe-waƙen ne kurum ake ta yi. Wani babban mutum ne ba zai zama babba ba, ba zai zama sananne ga al'umma ba, sai an sanya mata masu zaƙin murya ana kiɗi mai daɗi ana waƙa. Sa'an nan ne babban yake zama babba, sa'an nan ne matsayin shi ke kammala. Wallahi wani yake faɗa mini haka, ai malam muna sa su ne muna haka ne, domin idan ba a yi maka ba, ba za ka samu shiga ga al'umma ba. Yana da daɗi ka ji cewa ko ƙaramin yaro ɗan shekara 4, 5 ya wuce akan hanya, waƙar kai ke ta yi, sai a yi maka kamfen a yaɗa ka. Na ce to yanzu ashe wanda duk ba a yi mawaƙoƙin irin waɗannan ba, ashe bai samun karɓuwa ga al'umma, ashe bai samun daraja, ashe bai samun girma. Idan ko haka ne, ya aka yi Annabi Muhammad ya fi kowa daraja a duniya? Idan haka ne, ya aka yi As-Siddiqul Akbar ya yi daraja? Ya aka yi Al-Faruq ya yi daraja? Ya aka yi Usman bin Affan ya yi daraja? Ya aka yi kuma Ali bin Abi Talib ya yi daraja? Ya aka yi su Imamu Malik suka yi daraja, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, da sauran manyan malamai irin su Shaikul Islam, irin su Ɗan Fodiyo, Malam Abdullahi, duka mutane ne masu daraja. Ina waƙan da aka yi musu? Wallahi ni ban taɓa jin waƙar Ɗan Fodiyo ba, ko ban taɓa jin waƙar Imamu Malik ba, ban taɓa jin waƙar Abubakar ba, kuma ban taɓa jin waƙar Abdurrahman bin Aufin ba. Ga su ko ka duba, Abubakar nawa yanzu ke rayuwa a duniya? Umar nawa ke rayuwa a duniya? Sai ka dibi sunayen, ka dibi masu su, ga su da daraja, amma ba a yi musu haka ba. Wallahi ba wani abu ba ne face kuɗubar shedan. Shedan dare da rana zai zo maka ya riƙe maka kuɗu ba, aikata abu kaza domin ka samu ɗaukaka. Ta ɗauka ka samu ɗaukakan, ƙarshen ƙarewa mala'ikin mutuwa ya zo maka ya ɗauki. Ina ɗaukakan kuma? Ka je lahira ka tarar da Allah a cikin fushi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga mutane suna riƙon mata mawaƙa ana te musu waƙa, haka ma waktafin rijalu bin rijal, mazaizai suka wadatu da mazaizai. Yanzu ana samun homosexual, sa'an wan nisa bin nisa, aka samu lesbianism, mata su kuma sun wadatu da mataye. To da kaga haka ka tabbatar da cewa fa halakar al'umma, roshewar al'umma fa ta tabbata. Wallahi wannan wulaƙancin da muke gani al'ummar musulmi, babu shakka suna da nasaba da waɗannan abubuwan da muke aikatawa. Wani hadisin ma da Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗi a cikin wannan hadisin, za a samu malamai waɗanda za su riƙa halatta waɗannan abubuwan. Duniya ba za ta tashi ba har sai an samu malamai yastahilluna alhira wal harir, su ce zina halal ce ma, tufafin na alhariri halal ne, su riƙa ɗauka abubuwan da Allah ya haramta, suna amfani da wasu nassosa suna ƙoƙarin halatta su. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To ƴan uwa musulmi, dukkanin abin da ka san yana sa maye, ka tabbatar da cewa giya ne. Annabi ya ce kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun. A wani hadisin kullu sharabin askara fa huwa haramun. Duk wani abu da za a sha ya sa maye, to tabbas wannan abin giya ne. Ka duba littafin Sahihul Bukhari hadisi na 5588, Sahihu Muslim hadisi na 2003, Sunanu Abu Dawud hadisi na 3697, Sunanu Tirmizi hadisi na 1816, Sunanu Nasa'i hadisi na 5585, Sunanu Ibn Majah hadisi na 3390.
Dukkaninsu sun ruwaito wannan hadisin, kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun. Don haka, uwa musulmi, wajibi ne gare mu mai ta bincike duk abin da muka samu akwai giya cikin shi, mu nisance shi. Idan akwai hanyar gyara kuma, mu gyara shi. Akwai e-codes waɗanda mutane suka daɗe suna maganganu a kansu. Wasu daga cikinsu sai a ce naman alade ke cikinsu, ko? Kamar yadda aka yi yayin cewa Magi fari akwai naman alade a ciki. Babu shakka da yawa daga cikin ire-iren waɗannan maganganun ƙiran ƙarya ne kurum. Waɗannan e akwai abin da suke nufi. Suna representing na food additives, ƙare-ƙaren da ake ma abinci domin ya ƙara armashi. Akwai waɗanda ake yi ma abinci domin ya ƙara ƙamshi, ko? Muna kiransu flavor enhancer, ko mu ce flavor kurum. Akwai waɗanda idan an ƙara su suna ƙara ma abincin ɗanɗano. Akwai waɗanda idan an ƙara su suna ƙara ma abincin kala mai kyawu wanda zai ja kwastoma. Wasu kuma daga cikinsu domin su hana ma abincin lalacewa ne, preservatives ne. To akan yi amfani da wasu lambobi wanda da kaga lamba kaza ga abin da take nufi, da kaga lamba kaza ga abin da take nufi. Sai dai cikinsu babu shakka akwai waɗanda suna cutarwa ga lafiya, kamar yadda da yawan magungunan da muke amfani da su, bancin sun kawo sababi na waraka ga ciwon da muka sha su domin shi, suna da side effect, ko? Sukan kawo wasu matsaloli ga jikinmu. To su ma waɗannan e-codes ɗin suna da irin wannan. Amma ba da jimawa ba, gaba kaɗan akwai ayar da za mu zo wadda da yarda Allah akwai buƙatar cika bayani akan wannan. A wannan lokacin da yarda Allah za mu ƙara faɗaɗa bayani game da waɗannan e-codes waɗanda muke gani cikin kayayyakin da muke amfani da su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To ‘yan aljanna suna da arziki daban-daban a cikin aljanna, kuma walahum fiha azwajun mutahhara. Bancin dukkanin abincin da suke da shi a cikin aljanna, kuma suna da azwajun, mataye, mutahhara, waɗanda aka tsalkake. Ga abinci mai daɗi, sa'an nan ga mataye ba irin na duniya ba, mata tsalkakakki. Malaman musulunci suka ce tsalkin da ake nufi a nan tsalki biyu ne. Akwai tsalki na zahiri, Allah Maɗaukakin sarki ya tsalkake su daga ƙazamta ta zahiri, ba su kashi, ba su fitsari, ba su zufa, ba su jinin al'ada, ba su jinin biki, kuma ba su jinin istihada, wato jini na ciwo. Wallahi babu wani abu na ƙazamta da za ka iya gani ga jikinsu. Mata ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta domin ya ni'imta 'yan aljanna da su. Babu wata ƙazamta wadda take tare da su. Ka ku ga duk yadda ka auri mata ko mai kyawunta, idan wata sai ta fara jinin al'ada, ko? Idan ta haihu za ta yi jinin nifasi, bugu da ƙari za ta yi fitsari kuma za ta yi kashi. To su matan aljanna Allah Maɗaukakin sarki ya tsalkake su daga wannan. Bugu da ƙari akwai tsalki na baɗini, ƙazamta ce ɓoyayya wadda tana nan cikin cikkunan matayenmu, an cika su tam da wannan ƙazamta. Daga cikin wannan ƙazamtar, uwa musulmi, akwai rashin mutunci, ko? Da rashin godiya, da rashin sanin ya kamata, ga kuma ƙarancin hankali. Annabi Muhammad ya ce, ma ra'aitu min naqisatil aqli waddini min kunna. Ban taɓa ganin wani abu mai ragaggen hankali da kuma ragiya ta addini ba kamar ku. Yace law ahsanta ila ihdahunna dahara Thumma ra'at minka ma takrahu laqalat ma ra'aytu minka khairan qattu. Da za ka ɗauki tsawon zamani, tun zamanin Annabi Nuhu, ka zauna kana ta mata da ku, kana kyauta mata, sai ka ludde mata kwai sa'an nan ka bata ta ci. Bugu da ƙari, sai ka daka mata ruwa sa'an nan ka bata ta sha, ka tankaɗe mata iska sa'an nan ta shaƙa. Tun zamanin Annabi Nuhu kake mata haka har zuwa yau. Yau sai ta buƙaci wani ɗan lesi daga gare ka. Na ga wani lesi mai kyau ga hannun wance, ana sayarwa 10,000 10,000 ko 15,000 5,000. Ka ce, wance, to fa albashi na kin san 18,000 ne, idan aka cire 15 aka sayi lesin 2,000, za mu ci abinci da su anya? To da za ta tashi ta yi ta faɗa, duk abin da ka yi a baya ta manta. Sai ta ce ma ra'aitu minka khairan qattu, ran da Allah ya halicce ni ban taɓa ganin alkhairi gare ka ba. Wallahi Annabi Muhammad yake faɗin haka. Ga yaudara wadda a wannan zamanin da muke rayuwa ta zama ruwan dare. Matayen aure suna firikol da wasu mazaizai daban-daban. Matayen aure suna chatin da wasu mazaizai. Matayen aure suna tugo, suna dukkanin wani shashanci na zamani. Wallahi da yawa an saba haɗuwa da irin waɗannan matsalolin. Ka fita ka je garin nemo mata abin da za ta ci, baka Kaduna, baka Abuja, baka Legas, can mota ta tashi faɗuwa da ku, nan kuma ku Allah ya tsare ku, ku fita daga sharrin 'yan fashi, can kuma ku haɗu da wannan, ku sha kashin ruwa a hanya. Ita ce fa kake nemo ma da 'ya'yanta. Amma a lokacin da ka bar gida, akwai wani saurayi wanda tun a da ya yi sonta, yanzu shi ne za ta kira a cikin gidan ya kasance madadinka. Ko kuma daga cikin yaran gidan akwai direban da za ta kira na gida, ko kuma wani yaron gida ya kasance shi ne madadinka. Kana can kana faɗi tashi domin ka samu abin da za ka kawo mata, ita kuma tana nan tana zaluntarka. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wannan shi yasa da yawa daga cikin matayen ba su rabuwa da biyar bokaye, domin ko a kullun cikin tunane take abin da za ta kuntata ma mijinta da shi. Kullun cikin tunane take yi abin da za ta bakanta ma mijinta da shi. Wasu fa har fira suke yi tsakaninsu. Ke wance, kwanan na gogan naki nawa bai yi faɗa da ke ba? Sai ta ce sati 2. A ce kina mi har ai sati 2 baki ɓata mishi rai yayi faɗa ba? To fa idan ya ji daɗin zaman aure zai ƙara wata ne fa. Don haka ki ɓata mishi rai ya fita yana ta faɗa. Gobe ko an ka mishi wata mata ya tuna da fitinar da yake sha gare ki, sai ce ai duk haka matan suke, don haka ba ni buƙata. Wai koran kishiya ne take yi a haka. La haula wala quwwata illa billah. Za ta je a ce sai an ba da wata gaba ta jikin ɗan adam, sai an zuba jinin al'ada, sai an yi menene. Wata ma abin da aka ce za a rubuce Suratu Yasin da jininta na al'ada shine tawada. Idan an gama wannan sai a nemi mahaifa, mahaifa sai a zuba wannan rubutun da aka yi a cikin wannan mahaifar. Sa'an nan a je a yi rami a turbuɗe. To da yadda Allah kishiyarta ba za ta koma haifuwa ba, domin ita idan ta haifu sai ta haifuwa ɗiya mata, kishiyar nan tata kuma maza take haifuwa. Tana son a riƙe a ƙulle wannan kishiyar tata ta bar haihuwa ga baki ɗaya. In ya so sai a juyo su kuma ɗiyan mazan ɗaya bayan ɗaya a riƙa kashe su, ana biyar su ɗaya bayan ɗaya ana kashewa. La haula wala quwwata illa billah. Wata kuma mijinta bai taɓa samun zazzaƙan magana daga gare ta ba.
A duk lokacin da ya faɗa mata magana, za ta zaburo ta yi cikin shi da baƙaiƙan maganganu, tana zagi, tana cicika kamar kasa. Gobe kuma sai ya yi wanka, ya sa hula, ya fita, ya sa turare, jibi ya yi haka, sai a ce kin mutu, kin shiga uku, yana can waje mun gan shi inda yake zagayawa, akwai wadda yake nema. Wallahi ki tashi tsaye, ai kowa ba kwance ke ba da ke gani, ki miƙe tsaye. Duka 'yan sarƙoƙinta da kayayyakinta ta tarkata ga baki ɗaya ta sayar a kai maboka. Wai boka zai ba ta magani ne domin ta samu mallake mijin kada ya mata kishiya. Ya subhanallah. Yanzu kin fi tsoron mijinki ya miki kishiya bisa ga ubangijin da ya halicce ki, wanda idan ya ce mijin naki zai miki kishiya, wallahi sai ya yi kishiyar nan. Babu boka, babu wani matsibbaci, babu wani matsahi, babu wani mai sihiri da ya isa ya tura ƙaddarar Allah. Ki kyautata ma mijinki mana idan kina so ki ga alkhairi da albarka. Idan kika kyautata mishi, labudda shi ma zai kyautata miki. Sa'an nan ubangijinki zai kyautata miki saboda kin ji tsoron Allah. Wallahi da mataye na kyautata ma mazaizansu, suna yin kwalliya ga mazaizansu, suna tsoron fushi da baƙin ciki da ɓacin ran mazaizansu, da gidajen mata da ake da su a cikin garuruwan nan namu, wallahi da ba su. Domin sai an bakanta mishi ne daga cikin gidan shi, sa'an nan zai fito ya riƙa lalabe ina zai je. Idan ya haɗu da mugun aboki sai ya kai shi gidan mata. Ran da ya fara neman mata kuma daga bakin lokacin kin shiga uku. Albashin da yake karɓowa da duk wani abu da yake samu ba ki koma jin labarin shi, sai da ki koma wajen 'yan uwa, ai kama wannan ƙanin babanki, ai kama wannan yayanki, ai kama wancan makwabcinku, ina so a bani abu kaza domin mai gidana in ya samu kuɗin shi na albashi waje ke kaiwa ya sayar, ya kashe kuɗin, ya yi menene. To ya aka yi su sauran matan mazansu idan sun samu sai su kawo gida, ke naki idan ya samu sai ya kai waje. Akwai wadda ta fi ki sanin yadda ake tafiya da shi, shi yasa ta ƙwace abin da ke hannun shi, kuma ta ƙwace shi daga hannunki. A duk lokacin da ya fuskanto gida ma sai ya ji gaban shi na faɗuwa. Wallahi da yawa daga cikin mazaizai saboda sharrin matansu da sun dumfara ƙofar gida sai ya riƙa ganin wani duhu, wani ɓacin rai ya taso mishi. Yana shiga gida, matar da bata wuce shekaru 25 ba, akwai sauran ƙurciya gaba inda ga rai ga lafiya, sai ya iske ta daga ita sai wani ɗan tsofan zane, ta ci tafasa, ta ci ta makka, ta zuba ɗinya, ta gama kuma ta ahuta ba gari. Yana shigowa ta buɗe baki garin dariya sai ya done kai. Wallahi da bakinta da jibji bai iya bambanta su. Samo min ruwa in sha, sai an biɗi wani mataccen kwano ya hude, idan aka kawo sai a ce riƙe nan inda ya hude. Waɗancan da suke gidajen bariki suna gwangwajewa daga nesa, idan ya isu an hango shi za a fesa turare a ƙara gyara jiki. Ruwa ma za a kame shi, ruwa na gora ne, suwan wata a aje mishi. An bincika an gane mai gidan ya fi son kifi, sai a mishi miya ta kifi mai daɗi a bashi. Idan ya ci ya gama sai ta ce to yau da mi ka zo? Sai ya sa hannu aljihu ya ɗauka duk abin da yake cikin aljihun, ta cire nata sai ta ban miki naki. In ya koma sai ya kai miki naki. Wanda da za a duba ita shekarar ta 35, Ko 45, ke kuma shekaru 25, gashi ta ƙwace miki miji. Don Allah baki ji kunya ba? Tsofuwa mai shekaru 45 ta ƙwace ma yarinya mai shekaru 25 miji. Ya subhanallah. To su kan matan aljanna wallahi ba haka suke ba. Babu wata kalma wadda za su faɗa ma mai gidansu face kalmar da za ta ƙara mishi jin daɗi da faraha, ta ƙara zuba danƙon soyayya a cikin zuciyar shi. Kuma duk abin da yake buƙata dama sun riga sun sani, za su riƙa mishi abin da duk yake buƙata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda hadisi yake a littafin Sahihul Jami da kuma at-Targhib wa Tarhib na Imamul Munzari, Annabi ya ce wallahi idan matar duniya tana bakanta ma mijinta, matan shi na aljanna suna can suna taƙaci, suna roƙon Allah ya raba wannan mijin namu da waccan muguwar matar, ya kawo shi nan gurinmu domin mu daɗaɗa mishi, mu sanyaya mishi ran shi. Za su riƙa suka suna masu zargi gare ki, saboda fa kina so ki ɓata ran mai gidan nasu. La haula wala quwwata illa billah. To sai dai kuma idan an bugi sa a bugi taiki ko? Su ma kansu mazaizai fa ba a banza suke ba. Wallahi da yawa daga cikin mazaizai su kuma akwai zalunci mai yawa tare da su. Akwai zalunci mai yawa tare da su. Bai iya ba da kuɗin da za a sai sutura balle a mishi kwalliya ko? Bai kuma iya sayan kayayyakin shafe-shafen da za a yi mishi kwalliya. Abincin gidan shi kuma bai iya ba da kuɗi domin a inganta abincin. Abin da kurum yake yi ya bayar gashi nan ba na magi, ki je can cikin na tumatir ki ɗebi wani abu ki sai magi. Ya fita ji yunwa sai ya wuce restaurant, ko kuma a ofis ɗin shi akwai wata PA ko typist wadda ita za ta je ta kawo abincin. Wani lokaci ma har akan saba ita typist ɗin ko PA ita za ta riƙa dafa abinci daga gida tana zo mishi da shi. Matan shi na can na fama da tuwon dawa, matan shi na can na fama da miya tausa kaɗa, ga yanayin yana cin ƙwaya-ƙwai da nama da kifaye da sauran kayayyakin jin daɗi tare da PA. La haula wala quwwata illa billah. Babu shakka shi ma wannan ba ƙaramin sharri ba ne, kuma ba ƙaramin musiba bace ga al'umma. Bugu da ƙari su ma iyayen na yaran suna da laifi, wallahi suna da laifi, domin tun fari su suka ɓata lamari. Da sun yi ma 'ya'yansu tarbiyya ta addini, da haka bata faru ba. Da sun karantar da 'ya'yansu sunnar Annabi Muhammad, sun karantar da su rayuwar sahaba, wallahi da haka bata faru ba. Yaranka maza ka koya musu gayu ko? A take wando ana ƙwambo an yi aski irin na arna. Yara mata kuma ga sunan tsirara suna yawo, ga sunan suna ta waƙe-waƙe, ka sai mata zungureriyar waya ka bata, ga laptop nan tugo da chatting da duk abin da ta ga dama, ba ruwanka. Saboda dai a ƙarshen ƙarewa dai miji mai kuɗi ne zai zo ya aure ta, 'yar birni ta waye, ba abin da ya dame ka ba, ka damu da kai mata tarbiyya domin ta bauta ma Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. Idan ma mai addinin ya zo neman matar kuma ba za a bashi ba ko? Haka yake, babu shakka idan masu addinin makaranta Ƙur'ani, hafizin Ƙur'ani wanda ya haddace Ƙur'ani, har da ma tana cikin mujallar na ƙarshe na littafin Sahihul Bukhari, ba mamaki cikin 'yan watanni zai iya kammala hadda Sahihul Bukhari. Idan ya zo neman mata, 'yan uwa musulmi, ba a bashi. Babban abin da ake bincike, ina yake aiki? Sai a ce ai NNPC yake aiki, Sai a girgiza kai, lalle wannan yana da matsi ko? Sa'an nan ina yake da gida? Sai a ce ai Samarot, kuma yana da gida biyu Abuja, yana da guda Kaduna. Ya ce to irin wannan ne fa ake nema, dama shi ake jira. Ga mai Sahihul Bukhari. Ga ƙur'ani a cikin kanshi, amma idan ya zo ko dubin shi ba a yi. Wallahi da yawan alarammomi da ɗaliban hadisi sun kame ni wannan kukan cewa a kira mutane, me yasa idan sun zo neman mata ba a basu? Shin ba a sha'awa ga ƙur'anin ne ko kuma ba a sha'awa ga Sahihul Bukhari ɗin ne? Idan ko ba haka ba ne, to me yasa ba a basu? Ga Alaramma na Abdul Qayyum, wallahi sai bane ya samu mata. La haula wala quwwata illa billah. To su matan aljanna, ‘yan uwa musulmi, ba irin mataye ne na duniya ba. Mataye ne waɗanda suke masu matuƙar ɗa'a. Abin duniya ba shi ya ɗauka musu hankali ba, wallahi ba ruwansu da dukiyarka. Da wani wanda yake cikin aljanna maɗaukakiya sama ga taka zai shigo gidanka, ya fi ka ko a aljannar ko? Wallahi matanka ba za su dube shi ba. Inda Allah ya aje su nan suke, ba su saba ma Allah duk abin da ya hore su. La haula wala quwwata illa billah. Babban malamin musulunci Imamul Lalaka'i, a littafin shi na Sharhu Usuli I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, ya kawo wata kissa ta Abdullahi bin Mubarak. Abdullahi bin Mubarak ɗaya ne daga cikin manyan malaman hadisi magabata. Wata rana an samu wani irin fari a cikin garin Madina. Mutane sun shiga cikin matsanancin fari, ana neman ruwa. An taru a masallaci ana roƙon ruwa, a kullum aka roƙa dai abin ba a ganin canji. Wata rana ana roƙon ruwan sai ga wani bawa baƙi can a gefe a cikin mutanen, ba a dubin shi bakin komai. Wani bawa ne mara lafiya baƙi, sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah ka ba mu ruwa. Wallahi ya sauke hannu kenan sai ga hadari ya fara. Kamin ajima sai ga ruwan sama suna saukowa. Abdullahi ibn al-Mubarak ya dubi wannan bawan ya girgiza kai, sai ya koma wajen masallaci ya zauna kamar yana wani aiki. Bawan nan ya gama abin da yake yi, ya tashi ya kwashe ya nashe nashe ya gida. Sai Abdullahi ya bi shi a baya yana biye da sawun shi har ya ga gidan da ya shiga. Kashe gari sai ya ƙullo kuɗi masu yawa, ya zo bakin ƙofar gidan sai ya ƙwanƙwasa. Aka buɗe mishi gida. Mai gidan fa ya fito ya ce, a'a, babban malami Abdullahi bin al-Mubarak a ƙofar gidana, ashe koyo na ya riba. To amma kuma ai da ka aiko an kira ni da zai fi. Ya ce ina da wata buƙata ce shi yasa na zo har gidanka wadda ba zan iya jurewa in aiko ni ba. Ya ce ina son in sayi bawa ga hannunka ne, don haka a fito da dukkanin bayan da ke gidan sai in duba in ga wanne ne cikinsu. Ya ce to bayan da yake cikin gidan nan yanzu dai su 14 ne. Ya ce to a fito da su. Aka fito da su ga baki ɗaya, ya duba bai ga wannan bawan ba. Ya ce akwai fa guda wanda na biyo na ga ya shiga nan. Ya ce suranta mini shi. Ya ce wani baki haka. Ya ce oh, ai na fahimta, ai bai da lafiya.
Bawa ne baki, sa'an nan gashi ba mai isasshiyar lafiya ba. Ya ce, to shi nake so in saye. Ya ce, me yasa kake son ka saye shi? Ga ƙarti masu ƙarfi waɗanda za su iya maka noma, su yi maka aikin da duk kake buƙata. Ya ce, na san da su, amma ni dai ba su nake so ba, shi nake so. Ya kira shi, sai ya fitar da sulallan zinari waɗanda sun zarce naira miliyan 1 na wannan lokacin, ya miƙa. Ya ce, wannan kuma za ka saya da irin waɗannan kuɗin masu yawa? Ya ce, e, ya kai waɗannan kuɗin don shi na sayi shi a haka. Ya ce, to Allah ya kyauta. Suka kama hanya suna tafiya. Shi Abdullahi abin da yake so ya koyi rayuwar wannan bawan, menene wannan bawan ke aikatawa ya samu haka? Sa'an nan ya aje bawan ya yi ta mishi roƙon Allah. Kun ga riba biyu ko? Suna tafiya a hanya sai bawan ya ce, ya kai Abdullahi, wai me yasa ka saye ni? Gane baki, gane mara lafiya, ni ba kowa ba, me yasa ka saye ni? Sai ce, ka san lokacin da ake roƙon ruwa? Ya ce, eh. Mutane ka san an yi ta roƙon ruwa ba a samu ba? Ya ce, eh. Rana kaza kana tuna sa'ad da ka ɗaga hannu ka ce Allah ya ba da ruwa, aka yi ruwa? Ya ce, eh. Ya ce, to wannan shine dalili. Sai wannan bawan ya fashe da kuka ya ce, ya Allah Maɗaukakin sarki, ina roƙonka ka ɓoye sha'anina ga mutane, ka ɗauki rayuwata kada mutane su ɗauke ni abin bauta. Yana rufe baki nan gurin bai ƙara takuɗe ba ya faɗi ya mutu. Ku dubi ma'abuta addini, ku dubi wake da girma gare su. Yanzu kuna zaton idan Abdullahi bin Mubarak na da ɗiya, wannan bawan yana neman aurenta zai hana mishi? To fa bawa ne baki ko mara lafiya, amma saboda addinin shi gashi yana samun matsayi, yana kuma samun ɗaukaka, kuma har an saye shi da kuɗin da ko da ƙatti majiya ƙarfi ba za su yi waɗannan kuɗin ba. To amma mu fa ba haka muke buƙata ba. Mai addini ba kowa ba ne. Gashi ko annabi ya ce da yawa za ka ga mutum tufafin shi cikin ƙura, ba ka sayan tufafin shi ko da kwabo, amma a gurin Allah yana da matsayi wanda idan ya ɗaga hannu ya ce Allah na rantse sai ka yi kaza, to Allah ba zai tozarta shi ba, zai yi wannan abin. Kuma idan ka gan shi za ka ga kamar ba kowa ba ne. To me yasa arzikin duniya ya rufe idanunmu? Za mu aurar da 'ya'yanmu ne ba za mu aurar da su ga ma'abuta addini ba? A kullum muna biye da masu kuɗi muna aurar da 'ya'yanmu, sai ka gafa idan ya zo uwar ita ma ta ci kwalliya, ɗiyar ta ci kwalliya ko? Ai ga Alhaji wani nan tafi, sai ka rasa wadda Alhaji wani ya zo nema daga cikinsu. Uban fa shi zai je ya kira ta, Alhaji wani fa ya zo. Sai a ɗauke ta cikin mota tun kamin fa a yi auren, a fita da ita. Idan an dawo sai a aje ta, uban ya taso ya buɗe gambu ta fito, sai a ɗauki 5,000 ko 10 a bashi, Allah ya maka albarka ɗan ɗa, ka sake dawowa gobe hajji bi. La haula wala quwwata illa billah. To ƴan uwa musulmi, wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Mafi daraja a gurin musulmi shine wanda ya fi su riƙo ga littafin Allah. Ya kasance idan an zo neman ɗiyarka sai ka faɗi, ka bincike shi, ka karanta Sahihul Bukhari? A'a, ban karanta ba. Ka yi Bulugul Maram? A'a, ban yi ba. Ka yi Muwatta Malik? A'a, ban yi ba. To kai wani littafi ka karanta? To ina ganin dai mun ɗan yi kidan baki sadda muna yara sai muka wuce makaranta. Yanzu haka ina aiki NNPC ne, kuma ina da gida can waje, ina da menene. Sai ka ce ɗan ɗa ba gidanka nake tambaya ba, iliminka nake so in bincika da kuma addininka. Domin ku annabi ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa irdahu to fazawwijuhu, ku auren mishi wanda duk kuka sama kun yadda da addinin shi, Kuma kun yarda da mutuncin shi, to ku auren mishi, kada ku tsaya wani jaye-jaye. Idan ko ba ku yi haka ba, Annabi ya ce za a samu fitina da kuma fasadi mai girma a cikin ƙasa. Don shi ne za ka ga ga ‘ya'ya nan na musulmi, mutum ɗaya yana da ‘ya'ya shida, tsakanin kowacensu da ‘yar uwarta akwai shekara 1 ko 2, amma ga su sun taru har yau ba su yi auren ba. Wacce mai 28, wannan mai da 6, wannan mai da 4, wannan 22, wannan 20, wannan kuma mai tasowa 18, ga shi tare da su a cikin gida. Me ake jira? Sai mai mota ya zo, sai mai babban gida ya zo, ga mai haddan ƙur'ani ya zo an kore, ga mai karantar da Bukhari ya zo an kore shi, ga mai Muslim, ɗaliban addini, ga gemu, ga siffa ta addinin Musulunci, amma duka an kore. Mai mota ake jira, shi kuma mai motar har yau bai zo ba. Idan ma ya zo ya ɗauke su ya yi lalacin ya kammala, sai ya ɗauke su ya mayar gida ya kama gaban shi. Lambar wayar da ma take kira gare shi sai ya kare sim ɗin ya sai sabo ko? Alaƙa ta ƙare daga nan. Wanda yake wannan duka yana daga cikin laifin iyaye. Wani ma idan an yi auren ba mutunci ke gare shi ba, zai yi ta wulaƙantar da yarinyar. Dama ɗan bariki ne, ya fita ya sha giya ya dawo yana ta maye, ya buge ta, ya shure ta, ya lalata kayan ɗakinta, ya yi mata ɓarna, ta koma gida kuma a sake ɗauko ta a mayar da ita. Idan kika fito ki zauna min ke da uwarki in ciyar da ku ƙaƙa, haka uban nata zai ce ko? Don haka sai a ɗauka a mayar gidan miji, ta yi ta wahala. Babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki zai tambayi kowane dattijo ina ya aurar da ‘ya'ya nai, ya aurar da su ne inda za su samu tarbiyya ta addini su haifar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sojoji, koko ya aurar da ita ne inda za ta lalace ta ƙara ma rundunar shaiɗan yawa da ƙarfi? Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu.